الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. المدد المدد يا رسول الله. Bayan haka 'yan uwa baki na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya shugabantar da ita a cikin jerin kwanakin sati guda bakwai wanda muke da su. Sannan kuma na biyu, a wana ranar Juma'a kenan. Sannan kuma muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara dai nuna mana wannan rana ta zamo ita ce rana na farko wanda Allah ya kaddara gudanar da sallar Juma'a a wannan masallaci mai albarka mai suna Masjidul Islam, Masjidul Ihsan Aljami'. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan haka. Sannan bayan haka, ba ni ne wanda zan yi karatu ba a yau matakin farko. Malam Sani ne a Sudani, amma kasantuwar bai zo da wuri ba kuma an riga an kira sallah, sai a ce to na zo na wakilce sa. Ta yi idan ya zo kuma a ce ya zo ya ci gaba da abin da zai. A gurguje, an yi man umarni da za a bi tsarin huɗuba ne wanda liman zai gabatar a wannan masallaci, ita ce za a bi ta haka a gurguje, saboda kasantuwan ya zama ana amfana da abin da ake gabatarwa na daga huɗuba. Dama shi daga cikin fa'ida na sallar Juma'a mafi girma ita ce huɗuba wadda ake isar da sako ga al'ummar musulmai baki ɗaya.
Ba kowa ba ne, tunda mu ba Larabawa ba ne, to zai zama ne masu amfana da huɗuban kaɗan ne, sai malamai su ne wanda suke jin Larabci wanda za su dinga amfana. To shi yasa wannan masallaci za a zo a faɗi tsare-tsaren da za a yi, amma na daga cikin tsarin za a dinga gabatar da fassarar huɗuba, kuma mafi yawan lokuta ma zai zama huɗuban mai wa'azi kafin zuwan liman zai bi tsarin huɗuban da liman zai yi ne. Abin da zai sa ba zai zama kullum haka ba, saboda ta yiwu akwai abubuwan wanda za su zo na gyaran ibada, kamar abin da ya shafi sallah, tsarki da makamantan irin wannan. To wannan karatu ne musamman za a sa a dinga bibiya. To amma idan wani abu ya faru, to zai zama shi kuma idan liman ya huɗuba, to za a bi wannan huɗuban ne domin isar ma da al'umma saƙon da wannan huɗuban take kunsa da shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. A wannan masallaci, kamar yadda na faɗa, an sanya masa suna da Masjidul Ihsan. Huɗuba ta farko ta kasance ne da unwan, ma'ana takenta shine ahamiyatu islahil qalb, shine muhimmancin gyaran zuciya. Abinda yasa a zaɓi wannan topic ɗin ya zama shine matakin farko, abinda ake fata shine ya zama na cewa in Allah ya taimaka an ɗaura abin, ya zama na kuma ana amfana da abin da ake gudanarwa. To matakin farko inda addinin Musulunci yake ba wa muhimmanci shine zuciyar ɗan adam. Idan zuciya lallai ta tsabtata, ta gyaru, to babu shakka duk saƙon da ya sauka a cikinta zai zamo mai amfani ga wanda ya saurari wannan saƙon. To amma idan ya zama zuciya babu kyau, to zai zama duk abin da za a zuba a cikinta zai zama ya gurɓace, ba shi da kyau. Kamar yadda malamai suke ba mu misali, suke cewa imani haske ne wanda Allah subhanahu wataala yake zubo shi zuwa ga al'umma. Zuciyoyi kuma iri ɗaya ne, to amma bambancin shine tsaftan zukata. Zuciya wacce ta zamo mai tsarki, idan ruwa ya sauka a cikin, ruwan imani ya zuba a cikinta, Sai ya zama tana jin wa'azi, sai ya zama zadarhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. In an saukar da ayan Alqur'ani, an karanta musu Allah ya ce kaza, ya ce kaza, to wannan abin da aka karanta musu kuma sai ya ƙara musu imani. Sabanin wanda ba su da imani, still abu iri ɗaya ne su ji, to amma sai ya ce ma za arada Allahu bi hadha masala, me Allah yake nufi da kuma da irin wannan maganganun da Allah yake? To sai ya zama na cewa maimakon a samu ƙarin imani da aji ayan Allah, sai kuma ya zama an ƙara guje mu imani da Allah subhanahu wataala. To don haka dai, ala ayi halin, zuciya ita ce mahangan Allah a jikin bawa, zuciya ita ce mazaunin Allah a jikin ɗan adam. Idan ta gyaru, to ɗan adam ya zama nagari. Idan ko zuciya ta lalace, to babu wani sako in za a karanta mutum Alƙur'ani so miliyan, to wannan Alƙur'anin ba zai amfanar da shi da komai ba. Da haka shi yasa shi imam na wannan masallaci ya ga ya dace ya zaɓi wannan maudu'i, wannan topic ɗin, ya zamo shine abin farko wanda zai fara isar ma da al'umma. Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da ke cikinta, kuma Allah ta'ala ya taimake mu a bisa gyaruwan zuciyar mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Huduban tana farawa da alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tasluhu qulubul muhsinin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda da ni'imansa ne zukatan muhsinai, waɗanda suke kyautata ayyukansu, take gyaruwa, take tsabtatuwa. Wannan me yake nuna mana? Ashe gwargwadon yanda bawa yake kyautata aikinsa, gwargwadon yanda zuciyansa take tsarkaka, take ƙara karɓan saƙo na Allah subhanahu wataala. Sau da yawa, sau da yawa zukatanmu tana samun matsala ne, ko kuma muna samun matsalan ayyuka ne dacewa da irin abin da ke cikin zukatanmu. Da haka duk abin da mutum ya aikata, wannan abin in na alkhairi ne, to yana ƙara masa imani, yana ƙara tabbatar da shi akan aiki na nagarta. Idan ya zama na kuma zuciyar mutum ta lalace, to zai zama na kullum yana guje ma Allah subhanahu wata'ala ne. A taslu qulubul muhsinin alladhi ja'ala al-jum'ata mulqa ulfatan wa mahabbatan fi qulubil mu'minin. Allah nan shine wanda ya sanya Juma'a ta zamto guri ne wanda ake kimsa da cusa haɗin kai da soyayyen juna a cikin zukatan muminai. Wannan na daga cikin hikima na tattaruwa a yi sallan Juma'a, al'umman musulmai a haɗa a guri ɗaya, domin ya zama na cewa a ƙara nuna muku, tabbatar muku da faɗin Allah subhanahu wataala, innamal mu'minuna ikwatun ɗin nan. Wannan ƴan uwanta ɗin yana daga cikin hikima na taruwa a yi sallan Juma'a. Har ma Allah subhanahu wataala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin abubuwan da ya faru, mun sani a sunna, a ka'ida, musamman mu Malikawa, yayin da liman yake huduban Juma'a an haramta yin nafila. To amma sai gashi wata manzo Allah yana kan mimbari yana huduban Juma'a, wani ya shigo cikin masallaci ya ce, "Miƙe kai sallah, miƙe kai nafila." Ya miƙe ya yi nafila. To malamai sai suka ce, me manzo Allah sai so ya nuna mutane? Mutumin yana cikin hali ne na neman taimako. To amma ta yaya za a nuna ma mutane cewa wannan mutumin yana neman taimako? To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa shi ya miƙe a gaban mutane. Yana miƙewa ko kowa ya gane cewa yana neman taimako ne, kuma aka taimake shi. To don haka haɗuwa a masallacin Juma'a wani guri ne wanda yake tabbatar da ƴan uwanta na al'umman musulmai baki ɗaya. Summa ja'alaha ka qalbi ayyami sab'i wa majma'an li ummatil muslimin. Sannan Allah ya sanya Juma'a ta zamto ita ce zuciyan kwanakin sati 7 da muke da su. Ma'ana yadda jikin ɗan adam idan babu zuciya babu ɗan adam. Ko mutum ne an ce zuciyansa ta buga, ya kama ciwo, ina sauran labari? Kaga hankalin mutum ya riga ya tashi. To don haka, haka ita ma Juma'a, idan ya zama na cewa mutum bai iya amfana da falala da haske wanda Allah subhanahu wataala ya sanya a cikin ranar Juma'a ba, to zai kasance ranakunsa guda 7 duka yayi asarar su ne. Saboda ranar Juma'a ce kadai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar daga cikin falalolinta, mutum in ya zo yayi wankan Juma'a, ya sanya kaya masu kyau, sannan ya zo masallaci da wuri, ya zo bai yi lagau ba, Ma'ana bai yi surutu a masallaci ba lokacin da ake sallah, lokacin da liman ya fara yin huɗuba, bai wani abu wanda bai kamata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an kankare masa duk zunuban da zai aikata a cikin tsawon satinsa na gaba, sannan kuma an ƙara masa da kwana 3. Kaga ma'ana me ake nufi? In har mutum ya halarci sallan Juma'a, to duk laifin da kai a ranaku guda 7, Allah subhanahu wataala ya kankare maka, ya yafe maka su, sannan kuma an ƙara maka bonus ɗin kwana 3, ka kwana 10 kenan. Ma'ana misali abin da kama ake nuna mana, bayan kwana 7 kamar kana bin Allah bashin ɗin ayyukan alkhairi na kwana 3. To don haka ranar Juma'a ake buƙatan kowane mumini ya zama ya tattale ta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja kunni, ya ce dukkan wanda man taraka salasa juma'in mutawaliyatin fa ka'annama nabadha al-islam wara'a zahari. Wanda ya bar Juma'a guda 3 a jere ba tare da wani uzuri ba, ba rashin lafiya ba, baka je sallan Juma'a ba, to kaman kayi watsi da addinin ka ne a bayanka, ma'ana kaman ka fita daga musulunci. Wannan duka dai ana nuna mana muhimmancin ranar Juma'a. To kaga ta zama kaman zuciya kenan. Imani idan babu zuciya babu maganan imani. Haka nan gangan jiki idan babu zuciya babu gangan jiki. To ma'ana wannan ana nuna mana muhimmancin ranar Juma'a kenan ga al'umman musulmi baki ɗaya. Ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi kuma da abokin tarayya. Alladhi yuqallibul quluba wa absaral khalqi ajma'in, wanda Allah subhanahu wataala shi ke jujjuya zukatan halittu baki ɗaya. Ma'ana akwai hadisin da manzo Allah yake faɗa mana, zukatan bayi suna baina asbu'aini min asbu'ir rahman. Dukkan zuciyan kowane bawa tana tsakanin yatsun Allah subhanahu wataala. Ya yatsun Allah suke ba mu sani ba, amma kuma kowa ya san Allah ke juya masa zuciya. To don haka Allah subhanahu wataala shi ke juya zukatan bayi. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'a akan cewa bawa ya dinga yawaita yin wannan addu'an. Idan bawa ya lazimcin wannan addu'an, to lokacin da zukatan bayi suke mutuwa, suke rasa imani, to bawa ba zai rasa imaninsa ba a wannan lokacin. Ko ya Allahumma ya muqallibal qulubi wal absari thabbit qulubina ko qalbi ala dinika. Bawa ya dinga yawaita wannan addu'an. Ma'ana zuciyan bawa tana hannun Allah ne, tana ƙudiran Allah ne. Allah yana juya ta yadda ya so. In ya so ya bakka da imani, in ya so ya kibe ka ta koma kuma. Allah ta'ala ya tsare mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi kana hubbuhu wa ta'atuhu nuran yashriqu bihi qulubul mu'minin. Ina shaidawa lallai tabbas Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzansa ne kuma. Allazi kana hubbuhu wa ta'atuhu nuran yushriqu bihi qulubil mu'minin, wanda soyayyarsa da yi masa biyayya haske ne wanda zukatan mumini suke haskaka da shi. Ma'ana duk zuciyar da ta rasa soyayyan manzon Allah, ta rasa biyayya ga manzon Allah, to wannan zuciyan ba ta da amfani a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Salawatullahi wa salamu alaihi wa ala alihi wa ashabihi alladhina safaw qulubuhum ajma'in. Sannan salatin nan ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya tabbata ga iyalansa, ya tabbata ga sahabbansa waɗanda suka tsarkake zukatansu baki ɗaya. Sahabbai sun fifici kowa ne saboda zukatansu ita ce mafi tsarkin zukata. Bayan zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah bai yi wani halitta wanda yake da tsarkin zuciya a cikin halittu bayan manzon Allah irin sahabban manzon Allah ba. Shi yasa da ya zama khairu khalqi, su kuma su zama su ne fiyayyun kuma halittu. Allah ta'ala ya zaɓe su, ya fifita su. Ko da Allah ta'ala yake cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya, khairul bariyati ɗin nan su ne fiyayyen talikai. Ai sahabban manzon Allah sun wakilci dukkan al'umman da za su zo baya ne, bayan su ne. Da haka su ne suke karɓan sako direct daga inda ake karɓa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun tsarkake zukatansu ne, shi yasa suka samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Sannan wannan salati da aminci ya tabbata ga wanda su biyo bayan sahabbai cikin kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ya tabbatar da mu a cikin su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, ayyuhan nas, ayyuhan nas, ya ku mutane, ya ku mutane, ilamu wa'u. Imam yake cewa ku sani, sannan bayan kun sani ku kiyaye abin da ku sani din, ku yi aiki da shi.
Ko ku zamo masu cewa qalu sami'na wa ata'ana, ba masu matakin sami'na wa asaina ba. To don haka duk abin da aji kuma a kiyaye dukkan abin da aka saurara. Anna amal qalbi wa mardiha wa fasadiha yu'addi ila shaqawati wal bu'di anil gufran. A lallai makantan zuciya, ya zama zuciya ba ta gane gaskiya, ba ta gane Allah, ba ta gane biyayya ga Allah, ba ta gane duk wani aikin alkhairi, to zuciya ta makance, sannan ta kamu da rashin lafiya, sannan ta gurɓace. To faruwan haka yu'addi ila shaqawati, yana bayuwa zuwa ga rashin arzikin duniya da lahira. Dan duk wanda zuciyarsa ta lalace, babu wani daga cikin mutane wanda zai zama masoyi a gurin mutane. Yanayin yadda kaga mutane, shi yasa manzo Allah wani hadisi yake faɗa, yake cewa mafi sharrin mutane shine wanda mutane suke gudan shi, suke kin mu'amala da shi, suke kin zama da shi saboda sharrin shi. To da haka anan ƙalubale, kana tare da mutane, kuna zaune, kaga mutane sun watse sun baka guri, to shikenan sai ka sa kanka a faifai, kama kanka hisabi, me yasa mutane su guduma? In har ya zama da cewa wani mummunan aiki ne ya kasance kana aikatawa, kake musu wanda ba sa jin daɗi, kana musu jafa'i, kaga sun watse, to lallai babu shakka ka kasance daga cikin mafi sharrin al'umma, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa. To da haka mu zamto masu kula da mu'amalan da muke da mutane. Kana tare da mutum kawai kaga ya ɗauke kafa, to yi ƙoƙari ka bibiya kaga dalilin da yasa ya nisance ka. Wannan shi a ila shaqawati wal, to kaga wannan shine shaqawa, rashin arziki tun a duniya kenan. Mutane sun watse sun bakka, mutane sun kika, ɗaya kenan. Sannan na biyu, Allah ma zai kika, saboda Allah subhanahu wataala yana amfani da shaidan al'umma ne akan bawa. Ko wancan kisa shararriya na wanda ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane ana ta zagi, ana cewa an huta, an yi kaza, ko manzo Allah ya ce to wajaba, wajabat. Wani ya zo ana ta yabo, ana ta yabo, ya ce wajabat. To ya Rasulullahi, ya wannan an zage shi ka ce wajabat, ya wannan an yabe shi ka ce wajabat? Ya ce e, wancan da mutane suke aibata shi, ma'ana wuta ta tabbata gare shi, dole zai shiga wuta, saboda mutane sun yi murna, suna farin ciki da rabuwa da shi. Haka nan wancan da na ce wajabat ɗin, shi ma ɗin mutane sun yi shirin shi mutumin kirki ne, shi na Allah ne, to don haka makomansa aljanna. To don a haka ala hayya alin, abinda imam yake so ya nuna mana a wannan gurin shine mu gane cewa Allah yana amfani da shaidan mutane ne akan bawa. Idan mutane su ma kyakkyawan shaida, to babu shakka ana da kyakkyawan zato haka kake a gurin Allah. Idan mutane suka ma mummunan shaida, to lallai babu shakka haka kake a gurin Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ya tsare mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma bayan shakawa, sannan kuma bawa ya nisanci samun gafaran Allah subhanahu wataala. Wa yulikul abda fa yu'adhibu bil akhirati fin niran. Sannan lalacewan zuciya yana halakar da bawa, ya ja mishi azaba a lahira cikin wuta. Allah subhanahu wataala ya tsare. Ma'ana duk wanda ka ganshi a wuta, zuciyarsa ta kaisa. Duk wanda ka ganshi a aljanna, zuciyarsa ta kaisa. To don haka ‘yan uwa, sai mu lura da wannan haɗari wanda yake tattare da zuciya. Wa hadha huwa ainun nadamatu wal khizlan. Dukkan wanda ya zama cewa ya tsinci kanshi a cikin wuta ko kuma ya taɓe, to wannan shine haƙiƙanin nadama. Babu nadaman da yafi wannan. Duk abin da zaka rasa, ya zama da cewa ka samu tsira, ka samu tsira a gurin Allah subhanahu wataala ranar gobe kiyama, ka samu rahamansa, to shikenan ka riga ka gama yin nasara. To amma idan mutum ya baras, ya zama na cewa ya aikata abin da Allah subhanahu wataala ya yi fushi da shi har ya sa shi a cikin wuta, to bawa ya riga ya gama lalacewa, ya gama yin nadama, ya gama yin hasara. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma da yana ba da siffa na munafikai. Allah ta'ala yake cewa fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun ko yukadhibun. Allah subhanahu wataala yake cewa abin da yasa kafirai ko kuma munafikai suka ki imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani cuta ne a cikin zuciyansu, cuta ne a cikin zuciyansu ya hana su. Me cutan? Shine cutan kin manzon Allah. In kuma munafikai ne su kuma, cutan kin manzon Allah da kuma cutan san girma. Dan Abdullahi bin Ubay bin Salul ai shine ra'asul munafiqun ko?
Rasul munafiqin shine shugaban munafikai. Me yasa ki sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai kafin manzon Allah ya zo garin Madina, an riga an gama shirya komai, za a mai rawani, shine sarki. An gama komai, za a mai naɗi, sai ga manzon Allah ya zo. Da manzon Allah ya zo gari, kawai kowa sai ya watse, ta manzon Allah yake, amma manta da maganar za a mai naɗi. To wannan abin ya kullata, ya tsaya masa a cikin zuciya, ya zama na cewa har ya kai matakin da ya mutu, manzon Allah da matsayinsa na cewa bil mu'minina ra'ufur rahim ɗin nan, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, wannan matsayi na tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai gashi Allah yana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. In zaka nema masa gafaran Allah ya yafe mishi, ba 70 Allah yake nufi ba. Ma'ana su Larabawa suna amfani da kalmar 70 ne na ƙure irin mu ko mu ce malala gashin tinkiya, irin yadda muke lissafi. To in an ce 70 marra, to ana nufin irin in zaka mai istighfari, zaka nema mai gafara Allah ya yafe mishi malala gashin tinkiya, to Allah ba zai karɓa ba. Manzon Allah ne fa Allah yake cewa ba zai karɓi fansan shi na wani ba, alhalin shi ne wanda Allah yake ce manzon Allah, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul lawajadullah tawwabar rahima. Matukar manzon Allah ya ce Allah ya yafe ma al'ummarsa, babu shakka Allah ya ma manzon Allah alƙawari cewa zai gafarta. Amma sai gashi saboda kiyayyar manzon Allah da cutan neman girma, wannan bawan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya tsine mishi, yayi kace-kace da shi. To su ne nan Allah ta'ala yake cewa fi qulubihim maradun, dama akwai cutan san girma ne a cikin zuciyarsu. Fazadahum Allahu marada, sai kuma Allah ya ƙara musu da cutan kullum manzon Allah yana cikin ɗaukaka, musulunci yana cikin ɗaukaka, wannan abin yana ƙara damuwa shi cewa al'ummansa suna samun ɗaukaka. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara faɗa mana, ya ce mana ai ba idanu ke makancewa ba. Kar ka ga makaho ka ce makaho ne, a'a, ba da yawa. Ai akwai Abdullahi, wannan mai abasa wata Allah, Abdullahi bin Ummi Maktumi ko, ai makaho ne, amma sai gashi manzon Allah, gashi makahon ne baya gani a zahiri, amma manzon Allah in zai fita yaƙi sai ya ce kai ne limamin al'umma kuma. Ashe ba ido ne ke makancewa ba, shi idan zahiri ya makance, amma kuma zuciyarsa a buɗe take. To me Allah yake nema kenan? Ashe zuciyan Allah yake so ta buɗe. To Allah ta'ala ya buɗe mana albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ibtitahu basiratuha wa salahuha wa salamatuha tanfa'u sahiba fi dunya wal akhirah. Buɗewan basira, buɗewan basira, ma'ana in an ce basira shine idanun zuciya, basira shine idanun zuciya. Shi kuma basaru shi ne wannan idan namu da muke gani, amma basira shi idanun zuciya ne. To wanda idanun zuciyarsa ta buɗe kuma ya zama na zuciyarsa ta gyaru, ta nagartu, to wannan gyaruwan zuciyar zai amfanar da bawa duniyansa da lahiransa. Allah ta'ala yana faɗa mana a cikin magana kan a cikin haƙƙin Annabi Ibrahim alayhi salam. Allah ta'ala yake magana, yake cewa yawma la yanfa'u malun la tanfa'u yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Rana ce ta alkiyama wacce dukiya da 'ya'ya ba sa amfanar da bawa sai wanda ya zo ma da Allah zuciya wacce take tsaftatacciya, kubutacciya, wanda babu hasada, ba girman kai, ba san duniya, ko ba kin ibada ga Allah subhanahu wata'ala, ba ka jin haushin kowa. Ka shiga aljanna tun kana duniya ake shiga aljanna. Matukar Maulana Ibrahim yana faɗa wa adkul jannatin na'imi wa lam amut, na shiga aljanna tun kan na mutu. Me shiga aljanna? Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururihim. Ko kafin a shiga aljanna, abin da yasa ake jin daɗin aljanna, san kafi wannan
girman kai, wannan ya hana ni in samu, wannan ya mun kaza, ai shi ke kawo rigima a cikin mutane. To sai Allah ya cire wa kowa wannan abin nan din tukunna, sai a shiga aljanna, za a zauna lafiya, babu competition, babu munaza'a a cikin aljanna. Kowa duk abin da ai masa yakan gode ma Allah, ya wadatu, baya kallon na wani, nashi ya ishe shi.
Inda a duniya mutum zai zama ka, to Qur'ani tun yana duniya ya shiga aljanna. In ya je aljanna zai ga dama ya zo gida ne ya huta. To don haka Allah subhanahu wataala yake faɗa mana a ranar alkiyama dukiya da 'ya'ya ba sa amfanar da bawa sai wanda ya zo ma da Allah da zuciya wacce take salimiya, lafiyayya, wanda babu hasada, babu girman kai, babu duk wani mummunan ɗabi'a a cikinta. Me wannan yake nuna mana? Ashe Allah zuciyan bawa yake kallo. Shi yasa ala ayyi hali a kowane lokaci bawa ya zamto ya sanya alkhairi a cikin zuciyarsa, kuma ya nufi alkhairi da dukkanin halittun Allah baki ɗaya. Wa qala maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ala inna fil jasadi mudghatan, idha salahat salaha al jasad kullu, wa idha fasadat fasada al jasad kullu, ala wa hiya al qalb. Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin hadisi, yake cewa bayan ya koro hadisi, yake cewa lalle a jikin ɗan adam akwai wata tsoka wanda ita ce remote controller na ɗan adam baki ɗaya. Ita wannan tsokan da take jikin ɗan adam, idan ta gyaru to mutum ya zama mutum. Idan wannan tsokan na jikin ɗan adam ta lalace, to ɗan adam ya lalace, ba shi ma kayan shi. To don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan tsoka ba komai bace, zuciya ce. To don haka ƴan uwa, kowane lokaci bawa ya zamto mai ƙoƙarin gadin me ke shiga cikin zuciyan shi, me ke fitowa daga cikin zuciyar shi, domin ka zauna lafiya da kowa. Ai ba yawan arziki ba ne wadata. Manzo Allah ya faɗa mana ginan nafs ko wadatar zuci shine abin da Allah subhanahu wataala yake nema da halittu. To don haka sai mu ƙoƙari ya zama da cewa mun fi ƙarfin zuciyar mu. Allah ya taimake mu akan hakan. In dalla hadha ala shay'in kullu innama yadullu ala anna ad-dalalata wal halak kulluhu sababuhu amal qalb wa fasadaha li bu'diha an ar-rahman. In wannan bayanin da muke yana ƙoƙarin ya nuna mana wani abu ne, to ba komai yake ƙoƙarin ya nuna mana ba, sai dai ya nuna mana cewa lallai in kaga bawa ya ɓace, in kaga bawa ya hallaka, to ba komai ya hallakar da shi ba, zuciyarsa ce ta makance, ya zama baya gane gaskiya da ita. Kunnin shi ya dama in zuciyar ta makance, to ido ma baya gani, ba zai ga gaskiya ba. Kunni ya kurunce ko ai can haƙƙin kafirai kafin wannan ayan fi qulubihim maradun din, ai Allah subhanahu wataala ya ce ba ne summun bukumun ko umyun fahum la yubsirun ko summun, sun zamo kurame, sun zamo bebayi, harshen su baya iya faɗan gaskiya, kunnin su bai jin gaskiya, ko sun ji ba za su gane ba. To don haka a wannan shine abin da ake nuna mana. Ma'ana dai zuciya dai da ta samu matsala, to dan adam shikenan ya riga ya sami matsala. Wa kadhalika alhidayatu wan najat kulluha sababuha salamatul qalbi wa salahiha. Sannan duk wanda kaga ya samu shari'a, ya samu tsira a duniyarsa da lahiransa, dalilin ta shine tsabtatan zuciyarsa. Zuciyarsa ta rabu da dukkan munanan ɗabi'u, sannan kuma wannan zuciya ta kasance tana kusa da Ubangiji ne subhanahu wata'ala. Idan ayyuhal ikhwatul iman, ya ku yan uwa na imani, fala budda min al-firari an kulli ma yusid qulubina wa ya'an wa yu'niha fatahrumu al-afw wal ghufran. Da haka babu makawa, dole ne mutum ya guje ma dukkan abin da zai lalata mai zuciya. Duk abin da ka san ka aikata zai taba ma zuciya, to ya zama wajibi ga wanda yake so ya haɗu da Allah lafiya, ya haɗu da Allah da kalbin salim, to ya nisanci wannan abin nan ɗin. Shi kuma wannan abin nan ɗin dai, ala ayyi halin, musuluncin farko da na tsakiya da na yanzu da na ƙarshe duk iri ɗaya ne, abu ɗaya ake karantawa, duk abu ɗaya ake nufi. To don haka a bawa sai ƙoƙari ya kiyaye. Gyaruwan zuciya yana nan cikin kyawawan ayyuka, bacin zuciya yana nan cikin munanan ayyuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana a cikin hadisi, duk lokacin da bawa ya aikata mummunan aiki, nukitat fi qalbihi nuqtatun sauda, za a yi bakin ɗigo a cikin zuciyar mutum. Ka yi ƙarya, to an ɗiga ma baki a zuciya. Ka ci kuɗin wancan, bakin ɗigo a cikin zuciyanka. Ka yi gulman wancan, an ɗiga ma baki. Ka yi zina, an ɗiga ma baki. Ka yi hasada, an ɗiga ma baki. Ka ji haushin wancan, an ɗiga ma baki a cikin zuciya. To idan ya zama na mutum ya yi rashin sa'a, ya zama na cewa baya istighfari, to kuma shi istighfari baya goge dattin zuciya. Istighfari yana goge laifi ne, zunubi yake gogewa, amma zuciya ta haske, ta dinga karɓan haske, to wannan shi kuma wasu abubuwa ne daban masu zaman kansu. Wannan sai an dawo kuma gurin sufaye.
Dole sai an haɗa da azumi, dole sai an haɗa da wasu irin kalan zikirora daban, sai an koya ma yanda ake mu'amala, yanda ake yin wasu irin abubuwa haka. To a haka ne zuciya ake abin nan ɗinsu, ake gyara zuciya. Amma mujarradin istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, a gashi nan kullum muna istighfari, amma kullum cutar mutane ake, kullum ana rigima. A'a, zunubin an kankare, babu shi. To amma kuma wannan mummunan aikin ba za a daina yi ba, shi kuma dole sai an yaƙi zuciya. Allah ta'ala ya taimake mu wajen yaƙin nata, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa yajburu alaina talabu kulli ma yalinu qulubuna bihi wa yuslihuha wa yuqarribuha ila al-malik ad-dayan. Ya wajaba gare mu mu nemi dukkan abin da zai gyara mana zukata, ya kusanta zukatanmu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, mamallakin addinai baki ɗaya. To shi kuma abubuwan da za su gyara ma bawa zuciya, shi ma yana nan a cikin kuma kishiyoyin wa'incan munanan ayyukan. Duk abin da an ka aikata shi zai lalata ma zuciya, to kuma in ka aikata shi zai gyara ma zuciya. Wannan shine. To da haka ya zama wajibi a gare mu baki ɗaya mu tsaya wajen neman wa'annan abubuwan baki ɗaya, kamar misali ayyukan alkhairi, ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce idan wa atbi'is sayyi'atul hasanat tamhuha ɗin nan, irin wannan da kaga ka gane, da kaga ka yi ma Allah subhanahu wataala wani laifi, to kai ƙoƙari take ka bibi wannan mummunan aikin da kyakkyawan aiki. Don Allah ya taimake ka, munanan ayyuka ba za su zauna a cikin zuciyanka ba. Alam yakul laka muslihun lil jildi idha ihtaraqat, wa tabibun lil badani idha maridat, wa mujbirun lil izami idha kasrat, kadhalika la budda li tabibin mahir li islahi al qalbi khawfan min al halaki wal khusran. Imam yake cewa, ya ku al'umma, wai ashe kowa a cikin ku bashi da likita? Idan yayin da fatan shi ta ƙone ko ta kurje, zai je gurin wani likita ya bashi magani ya zama ya magance mishi cutar fatansa, ko ƙazuwa ko kuraje sun mutu a fata. Baka da likita wanda kake zuwa ya baka magani domin fatan ka ta dawo lafiyayya ne? Ko a'a, baka da wani likita wanda kake zuwa gurin shi lokacin da jikinka bashi da lafiya, zazzaɓin malaria ne, ko typhoid ne, ko paralyze ne, ko duk wata cuta wanda take damunka, baka da likitan da kake zuwa gurin shi yake baka magani ne? Ko a'a, yayin da ƙashinka ya kare, kana zama ne a gida, baka neman mai gyaran ɗori wanda zai ɗora ma karayan naka? To kaga babu shakka wannan tambaya irin sa alam nashrah laka sadrak ne, ba sa buƙatan ansa. Wannan kowa ya san ansanta, ko kowa zai ba shi ansa. Ba wani wanda ba shi da lafiya zai zauna ya ce Allah ya kawo lafiya. Ko mutum in dai ba ka kai wanzu Allah ya sauke ka a kujeran irin su Okasha ba, ko wanda alladina la yastaqauna wala yatatayyarun, waɗanda ba sa magani. Wannan shi ma matsayi ne a gurin Allah subhanahu wataala. Ko irin su Annabi Ibrahim, an jefa shi a wuta, an ce kana neman, ya ce a sanin shi da halin da nake ciki ya wadatar da ni akan na roƙe shi. To kaga ba kowa ne, wannan matsayi ne mai wahalan gaske, ba kowa yake iya kaiwa ba. A ce kana jin yunwa ka ce Allah ya kosar da kai, a ai ka taro maka kanka rigima. To da haka dole ka nemi magani. To kamar yadda idan fata ba lafiya, kashi ya karye, za a nemi mai gyaran karaya, ko baka da lafiya zaka, to haka nan ita ma zuciya haka take da buƙatuwa ya zama kana da mai gyaranta. Kuma kowane zamani Allah subhanahu wataala yakan ajiye wasu daga cikin bayinsa wanda su masu gadin zukatan bayin Allah ne, wasu kuma Allah ya aje su ne masu gadi ne da kula da zahirin ayyukan da ke bayyana ma mutane daga cikin bayin Allah. Malaman fikihu su gyara ma sallah, su gyara muku aure, su gyara kaza, su yi kaza, su muku sallah. Su kuma zahidai su ne malaman sufanci, su kuma aikinsu ya za su raba ka da hasada. Za ka iya samun malamin fikihu mai hasada, za ka iya samun malamin wani abu dai, duk ɓangarora na addini da muke da su, za ka iya samun malaman suna da hasada, suna da girman kai, suna da makamantan irin wayannan. To amma ɓangaren sufaye su ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya su masu kula da abubuwan da ke shiga cikin zuciya. Suna ganin wannan za su ce wannan yana da cutan hasada, wannan yana da cutan girman kai. Akwai abin da za ka yi kayi da niyyar nufin alkhairi ne, amma kai da ka gane cewa shaidan kamar da tun da dai dama Summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, ko zai zo ta gaba, ta baya, ko ta gefe, da duk shaitan ya ce zai zo ya halakar da al'umma, zai zo ya halakar da al'umma baki ɗaya. To su sufaye ko zahidai su ne wanda Allah subhanahu wataala ya aje su a wannan ƙofa, wanda suke da sun ga bawa yana aiki. Akwai lokacin da zaka yi sadaka ma, in a gaban su ne kai a gurin irin waɗannan malaman, zaka zo kai, zaka ce zaka yi azumi, su ce daina yin azumi. Zaka zo kai sadaka, su ce kar kai, saboda karkenta wannan aikin alkhairin zai ja maka hasada ne da ƙarshe, zai haifar maka da wata cuta wanda zai maka dalilin halaka. To don haka da yawa yawan haka yana faruwa. Ko sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aya ko wanda aje yaƙi sun iya bakin ƙoƙari, suna gwabzawa sosai sosai, amma daga ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wannan ƙoƙarin da yake a wajen yaƙi dan wuta ne. Sai gashi wannan mutumin yayi yaƙi, a wannan yaƙin ba wanda ya kashe kafirai irin shi. Amma kafin a gama yaƙin sai a samu wani ya yanke shi a yatsarsa, jini yana zuba, ya juyi, da ƙarshe kawai ya zaro wuƙa ya yanke yatsan nasa, jini ya ki tsayawa, ya mutu. Me hukuncin wanda ya kashe kanshi? Wuta manzon Allah ya faɗa. A zahirin shari'a dan wuta ne, kuma manzon Allah dama ya faɗa musu duk wannan ƙoƙarin da yake a wajen yaƙi dan wuta ne. Jihadi aikin Allah ne ko ba aikin Allah ba ne? To amma sai gashi yana aikin Allah, manzon Allah ya ce wannan dan wuta ne. To ashe akwai ayyuka irin manzon Allah dai da kuma kalifofin shi, yanda manzon Allah yana ganin mutum zai ce wannan ya zo da munafurci ne. Irin su Ikrima, tun kafin ya shiga musuluncin yana zuwa manzon Allah ya ce ku daina zagin mahaifinsa Abu Jahl, yanzu nan zai zo ya musulunta, ko zai zo muku a matsayin musulmi. To kaga irin gane iri irin wa'annan abubuwan. To Allah ya yi alƙawari, al'ulama warathatul anbiya, ba zai taɓa yiwuwa ya zama an samar da gibi cewa wani aiki na manzon Allah ba a samar da wani wanda zai tsaya ya irin wannan aikin ba, ba zai yiwu ba. Allahumma illa Allah kuma ya riga ya daina haɗa mu mutum ɗaya ne, sai dai a warwatsa. Je ka gurin wancan kai karatun Qur'ani, je ka gurin wannan kai karatun fiqh, je ka gurin wannan ka kori ilimin sana'a ko amma manzo Allah da shine komai, shine komanda, shine alƙali, shine malamin Qur'ani, shine malamin fiqh, shine malamin boko na zamani. Duk abin da ka sani duka makomansa yana koma ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma manzon Allah sai Allah ya watsa komai nashi a cikin al'umma, kowa da gwargwadon rabon da zai samu. To wasu Allah subhanahu wataala ya zaɓe su ne su zamto masu kula da cututtukan zukatan bayi. To don haka har yanzu har gobe wa'annan bayin Allah suna nan, Allah ta'ala ba zai taɓa ƙarar da su ba. In ka san su ka san su, in baka san su ba neme su. Wannan shi ne, in ka san su ka san su, in baka san su ba ka nemi yanda suke, suna nan kuma suna ɓoye kawo kansu a cikin al'umma. Ta yi wanda kana tare da shi, shi dalilin shi walaula difa'ul lahi nasa ba'dhum bi ba'd la fasadati samawati ko aw lahudimati sawami wa bi'un wa salawat. Da ba din Allah yana tunkure ko kuma Allah yana tunkuɗe ma jama'a junansu da junansu masifa ba, to da zuciya ta lalace gaba ɗaya. Dole Allah yana amfani da wasu ne yake tunkuɗe mu wasu bala'i, yake tunkuɗe mu wasu masifa. To har yanzu irin waɗannan abubuwan suna nan. Wani waliyi ne a cikin kasuwa, wani waliyi ne a cikin sojoji, wani waliyi ne a cikin ma'aikatan gwamnati. Haka haka duk yadda kake tunanin mutane sun lalace, Allah bai rasar da mai gyara su, wani kuma dalilinsa albarkacinsa ne Allah subhanahu wataala yake yin wasu abubuwa. To wannan abin da yake nuna mana shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana akwai wasu ɗabi'u guda biyu, babu ɗabi'an da ya kai su kirki a gurin Allah subhanahu wataala: husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillah. Kyautata ma Allah zato cikin komai, ka ɗauki Allah a kullum mai baka lafiya, mai ma duk abin da kake so. Kar ka taɓa zaton Allah zai kawo ma rashin lafiya, kar ka taɓa zaton Allah zai kawo ma cuta, kar ka taɓa zaton Allah zai kawo maka wata annoba. Kullum ka zata Allah zai ma daidai da abin da kake so. Wannan husnul zanni billahi kenan. Wa husnul zanni bi ibadillah, ka ɗauki kowa mutumin kirki. Mutum ko cinye ma kuɗi yayi, baka san dalilin da yasa ya cinye ma kuɗi ba, ka zo ka ce ya baka, kun gama alƙawari, ka bashi ajiya, ya faɗa ma wani magana, ko ka san ƙarya ne, yi masa uzuri. Ka ce ta yiwu akwai wani matsala ne da ya zo masa wanda kai baka sani ba, ta ƙarfin shi uzuri da wannan abin nan. Wannan haka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka rayu. Ballantana su zamto masu bibiyan al'auran junansu. Sabon manzon Allah ba haka suke ba. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ja masa sabon sa kunni, ya ce kar wani ya dinga kawo min labarin wani, saboda ina so na fito cikin mutane da kubutaccen zuciya.
Ba na so na zo in dinga kallon wani da baki. Ana baka labari mummuna akan wani, kuna haɗuwa da shi, wannan mummunan abin da faɗa ma zai fara zuwa zuciyanka, an haɗa ka rigima da shi, an lalata ma zuciya. Shi yasa a nan ƴan uwa, musamman wannan zamanin da muke, duniyarka a tafin hannunka ne. Dole ne mutum ya zama yana taka tsantsan wallahi, saboda wani abin ka za ka ji shi kana ganin shi kamar wasa wasa, sai bayan shekara 10 wallahi za ka ji abin yana dawo ma cikin zuciya. Za ka ji ba wani ne ya tuna ma ba, wani ɗan dalili kaɗan sai ka tuna kawai. Kuma wannan abun mummuna ne, inda za ka mutu da wannan abun a cikin zuciyarka, na rantsi da Allah ba za ka shiga aljanna ba. Mutum ya mutu babu imani. To kuma shi al'ibratu bil awakhir la bil awail. Allah yana lura da ƙarshe ne ba farko ba ne. To da haka dole ne mutum ya zanto, shi yasa na daga cikin tafiyan bayan Allah su bai ƙaurace mu zama cikin mutane barkatai, zama barkatai, ya zama kai ne wancan majalisan, kai ne wancan majalisan, kai ne wancan majalisan. Wa fil liqa'u liqa'u, bayan Allah suna cewa duk haɗuwan da za a yi, to kafin ku rabu da ɗan uwanka sai zuciyan kowa ya barbara na kowa a cikin. Idan ya zama da cewa ɗan uwanka abin da ke cikin zuciyansa sharri ne yafi yawa, wallahi duk tsarkin ka sai ya danna ma wani mummunan abu, wallahi sai ya ma illa. Haka in mutumin kirki ne mai tsarki, duk lalacewanka sai ya cusa mana. Ba ma kallon kisan Annabi Musa ne alaihi salam, lokacin da shi ga tai Allah ya sako musu da abinci daga aljanna, ko wa anzalna alaihimul manna wassalwa, su ci wannan salwa ko ƴan shila da ruwan zuma, ruwan darba, Allah ya kawo musu a cikin aljanna. Su wayannan mutanen, dalilin da yasa Allah yake musu wannan, kar mu manta a baya can sun ce izhab anta wa rabbuka faqatila li inna hauna qa'idun, mu muna nan ba za mu shiga wannan garin mu je mu yaƙi wancan kafaran da Allah ya ce mu yaƙa ba. Da haka Annabi Musa, tun ka je ka kira Allah ku je ku yaƙe su ma. Allah ya ce to kuna nan a nan gurin. Su shiga ɗimuwa shekara 40, kaga laifi su ma Allah, suna cikin punishment ne. To amma har aka saboda suna tare da Annabi Musa, mutumin kirki ne, mutumin Allah, sai gashi Allah ya lamunce musu jikinsu ba zai dauɗa ba, za a dinga kawo musu abinci daga aljanna da abin sha daga aljanna. Ko girgije, sahara ne, girgije zai zo ya musu inuwa, rana ba za ta dame su ba. Kaga sun ci albarkacin zama da bawan Allah. To amma kuma a daidai lokacin Annabi Musa shi ma ɗin sai Allah ya jarabce shi, ga inda ake so a je ɗin, duk wannan wahalan yau a tashi a yi tafiya, an ce gaba ɗaya tafiyan bai wuce kilomita 27 ba, amma sai da su shekara 40 ba su je ba. Annabi Musa a nan ya rasu, Annabi Haruna duka a nan gurin ya rasu. To kaga ashe zama da mutanen kirki, zama da mutanen kirki yana amfanin bawa, zama da mutanen banza yana cutar da mutumin kirki. To don haka ala ayyi halin mutum ya taimaki kanshi, ka zanto mai gadin zuciyanka, ka zaɓa ma kanka abokanan mu'amala. Malamai suna cewa anil mar'i la tas'al wa absir qarinuhu fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi, idza kana za sharrun fajanihu sur'atan wa in kana za khairin faqarifu tatadi. Idan kana so kai mu'amala da mutum, malamai suka ce kar ka je kana tambaya, ai kar ka je gurin mutumin wai ka ce zaka sa mishi ido ka gane ya yake. A'a, yi ƙoƙari ka gane abokanan mu'amalansa. Idan ka ga abokanan mu'amalansa mutanen banza ne, to kai gaggawan nisantar shi. Idan abokanan mu'amalansa ya zama mutanen banza ne, to kai gaggawa ka nisance shi. Wannan yana nuni ne akan karin maganan Hausawa da suke cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. To babu shakka lallai idan mutum ya zauna da mutanen kirki zai zama mutumin kirki. Babu shakka idan mutum ya zauna da mutanen banza, to lallai ko bai zama mutumin banza ba, ko me maganar da shi yake cewa menene nasiban mafruḍa ɗin nan, ya ce zai samu rabban shi. A shaidan ma ya ce shi ma sai ya samu, sai ya idan bayin Allah na gari sun samu na dafi ne a jikinsa, to shi ma sai ya yagi na gashi a jikin bayin Allah. To babu shakka ɗan uwa, daga cikin hanyoyin da bawa zai gadin ya kiyaye abubuwan da za su shiga cikin zuciyarsa barkatai, Shine kyautata zaɓin abokanan mu'amala na gari. In kuma mutum yana so zuciyarsa ta lalace, ya sadu da Allah da gurɓatacciyar zuciya, ya zama ya faɗa cikin la haula wala quwwata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a ranar alkiyama, to ya buɗe ma kanshi kafan mu'amala da mutane barkatai. Allah subhanahu wataala ya tsare mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan haka in har kana da likitoci wa'ancan da aka ambata, to babu makawa dole ka neman ma da kanka likitan da zai dinga ma magani na hasada, ka nemi likitan da zai baka maganin cutan girman kai ka sha ka warke, ka nemi likitan da zai baka maganin kulli ruko, ka nemi likitan da zai magance maka son shura, ka nemi likitan da zai magance maka dukkan wasu munayen ɗabi'u wanda suke ba da gudunmawa. Imam ya zo? Masha Allah. To alhamdulillah, Allah ta'ala ya